Gashi kuma na gama makaranta, na yi digiri duka a Na yi digiri a Hausa Source, kwarai.
Kai ne? Kai yanzu degree holder ne?
Digiri holder ne ni. I'm a
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sunana A Raban Kana, ko zan iya sanin da wa nake tare?
Eh, kana tare da Nura Muhammad.
Malam Nura Muhammad, zan ma wasu 'yan tambayoyi idan babu damuwa.
To, Allah ka bani iko ansa tambayar nan da za a yi.
Malam Nura Muhammad, gashi mun ganka kana sana'ar jari bola, kuma mutane da yawa suna ganin wannan makaskanciyar sana'a ce. Shin me ya ja hankalinka kai tsunduma cikin wannan sana'a?
Eh, ni dai kamar yadda na ce maka, sunana Nura Muhammad, na zo daga jihar Jigawa State, kuma local government ɗita Kazaure cikin gari. Sannan kuma abin da ya ja ni na tsunduma cikin wannan sana'ar, sana'a ce wadda saboda ina zaune a gida ba ni da aikin da zan yi, naga bai kamata a ce ba ina zaman banza, tunda Allah ya azurta ni da ina da mata, ina da yara, gashi kuma na gama makaranta, na yi digiri duka a Na yi digiri a Hausa Source, kwarai.
Kai ne? Kai yanzu degree holder ne?
Digiri holder ne ni. I'm a graduate for the Hausa Source. Yes, I'm telling you, ina gaya ma, I come from Jigawa State.
Amma kana da digiri, Malam Nura Muhammad, ɗan kallo za su yi mamakin cewar kuma ka yadda kai wannan sana'a da ake kallon ta makaskanciya.
To, ya zan yi? Sana'a ce a matsayina nan da nake da digiri, kaga maimakon in zauna a ce ana zargin wani, ana zargin wani yana zaune baya da aikin yi, ana kallon shi, tunda mutane za su da kallon ka kamar peer group ko kana cikin drugs abuse. A haka muke zaune a cikin wannan abun nan din.
Ka zaɓi kai wannan sana'a duk da kana da digiri a hannunka, degree holder ne kai. Shin wane jan hankali za ka yi wa al'umma, musamman waɗanda suke da digiri kuma suke raina sana'a?
To, na farko dai ka sani dai idan ka a ƙasa ta tsaye bane ba kai, in dai ba kai dan wane bane ba. Saboda haka digirin ka in ka sake yanzu, wanda yake tura baro sai ya fi wanda yake da digiri kwanciyar hankali. Haka ne mana, saboda wanda yake tura baro yanzu a nan Maraba zai tura baro ya samu ₦5,000. Mai digiri yanzu zai ya kwakin 100, sigan 100, ɗan kulin 100 ya ci ya kwanta. Magana ta gaskiya. Saboda haka ni jan hankalin da zan yi, dan kana da digiri dole ka tashi ka nemi sana'a da.
Da yake kayi maganar degree holder ne kai, kuma mun riga mun san yadda karatu yake tsada a ƙasar mu ta Najeriya. Shin ya aka yi ka biya kuɗin da kai karatu, ko kuma family ɗinka suka ɗauki nauyin ka har kai digiri?
Eh, na farko dai gaskiya abin da zan ce maka, a harkar farkon NCE ta da dan kewaye gari nan Kazaure, ƙauyuka, na dan samu in ba mata ta haƙuri in samu a haka dai har na biya. Dan registration ɗina na ƙarshe ma gaskiya katifan matata na saida na biya. Wannan da haka na gama wannan magana. Wallahi registration shi yasa ni tsakanin da Allah wannan yarinya sai dai in ci mata Allah saka da alkhairi, katifar ta na saida na biya da tsammanin cewar in an gama wannan karatu za a samu aikin yi. To kuma dai gaskiya ba a gama ba. Dan yanzu presently ma magana da nake gaya maka, gaskiya a gaskiya, magana ta gaskiya, in har dai Allah bai sa an samu aikin yi ba, to gara in ɗauko ta in kawo ta nan Maraba ko share zauna ne in samu mu zauna, saboda mun gama karatu ga.